Ko ciwon kai ko gajiya ko haka kawai shi ma ya sa masa ɓaci rai, ya ji matarsa ce amma baya ƙaunanta. Ashik yana haifar da wannan shedanci. To ita budurwa da matan aure idan ta samu ashik, menene abin da ya kamata ta yi? Idan tana da ashik fa, kuna ji na? Sai kin dawo nan kin ɗauki kowane matsala a cikin nan. In tana da cutan ashik ɗin, za ki duba ki ga akwai da'im, akwai ta'if, akwai kulli, akwai juz'i. Wani ciwo ne wanda a jikinta bai jin magani? To sai ku mai da hankali akan wannan cutan, sai kuma ku bi hanyoyin da za mu faɗa ta ruƙa da hanyoyi na magunguna da ba saba ma shari'a ba. To sai masul jinnal ashiqa, nan kuma matan aljani ne take samun ɗa namiji ko mijin aure ko bazauri ko kuma wanda bai taɓa aure ba. Shi kuma daga cikin abin da take haifar masa shine cututtukan jiki tafi haifar masa. Daga cikin cututtuka na jiki da take haifar masa shine na farko, tana sa masa tsananin ciwon kai, tana sa masa ciwon mara kamar mace, tana sanya masa kuma lokaci kankancewan halittar jikinsa, kuma tana sanya masa rashin nutsuwa da rashin iya karanta ƙur'ani, yawan hamma da kasala, mata ma yana sa musu haka. Sannan kuma yana sa namiji duk abin da ya fara ya bari. Ashika tana iya raba matan da mijin. Ga matarsa ce amma baya ƙaunanta, in ya fito waje zai taya banta, amma in ya dawo gida bai da abokiyar gaba kamar ita, kuma zai dinga sawa ta ji tana wari. Haka shi ma ashik yana iya sa mata ta yi wari. Ashik yana iya sanya wa mace cututtuka kamar haka, ya sa mata zubar ruwa, ya sa mata wari, ya sa mata zafi lokacin saduwa, ya sanya mata kuma wani lokaci mijinta ya ji kamar tana warin kashi a cikin gida. Ashik yana sawa, haka ashika tana sawa. A gurguje idan mun ɗauki waɗannan abubuwa za mu fahimci dai ciwo na cutan aljani yana da faɗi a jikin ɗan adam. Akwai aljanin da idan ya shiga jikin ɗan adam, aikin da yake a jikin mutum shine wani sallah yake so ya hana ka, wani kuma karatun alkur'ani yake so ya hana ka, wani kuma gidanku yake so ya hana ki zuwa. To idan mun haɗa waɗannan, wace hanya ce ta shari'a wadda aka yadda namiji da mace bi wajen magani akan abin da ya shafi cutar jinnu? Wace hanya ce? A cikin mata? Wace hanya ce? Ko abin magana bayaninku ne? Wani hanya ake bi idan mace an same ta da waɗannan cututtuka? A cikin mazafa? Wani mataki ya kamata a fara ɗauka an samu namiji ko mace? Kuna gane abin da nake faɗa? Wani hanya, wani mataki ake ɗauka a maza? To ku saurara ku ji. Hanya ta farko da ya kamata a bi shine a karanta wa mutum mene? Me za a karanta mutum? Alƙur'ani. Me dalili akan haka? Mala yake cewa fala shakka wala raiba anna al-ilaj bil Qur'an al-Karim bima thabata an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama min ar-ruqa wa huwa al-ilaj an-nafi' wa shifa'u tamma. Babu shakka, babu kokonto, tabbas neman waraka da Alƙur'ani shine abin da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A baya cikin Muzakiranku baya cikin muzakiranku. Wannan wata muzakira ce daban na ciro shi. Muzakiranku karatun gobe ne. Babu shakka, babu kokonto, tabbas yin magani ta hanyar karanta wa mutum Alkur'ani shine abin da ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ruqa, shine tofi. Wa huwa al-ilaju nafi, shine magani mai amfani. Washfa'u tamma, ay washfa'u tamma, kuma shine asalin waraka cikakkiya ta har abada. Me dalili? Allah ya ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Allah ya ce lalle ka ga wa mutanenka Annabi Muhammad, lallai Alqur'ani, waɗanda suka yi imani da Alqur'ani akwai shiriya, akwai kuma mene? Akwai shiriya, akwai mene? Waraka. Dalili na biyu kuma Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Allah ya ce lalle mun saukar da Alqur'ani zan ya zamto rahama da waraka ga wanda ya imani da shi. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sahabi ya samu jinya, Annabi ya karanta masa qul huwa, falaki, nasi, ya ce yakfika min kulli shay. Annabi ya ce ya isar maka ga dukkan abin da zai dame ka. Ruwaya ta biyu, hadisi ya zo manzan Allah ya ce alaikum bi shifa'aini, na hore ku da amfani da magani guda biyu, al'asal wal Qur'an, ku karanta Alqur'ani kuma ku sha zuma. Ruwaya ta uku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an samu cuta ta same shi, mala'ika ya zo ya karanta masa ayoyi guda 11 cikin Alkur'ani kuma manzan Allah ya warke. Wannan dalili ya sa malamai suka ce in cuta ya samu marar lafiya, ko aljani ko sihiri ko kambun baka ko hasada, dole a karanta Alkur'ani a yi tawassuli, domin kina faɗa ne da abin da baki gani. Wanda ya kamata ya taya ki faɗa shine wane? Allah. To wasu abubuwa ne kafin a karanta wa mutum Alkur'ani, wasu abubuwa ya kamata a ce mata ko namiji kiyaye, wasu abubuwa ya kamata a ce ta kiyaye, kuma wasu abubuwa ne ke sa aljani ya yi sha'awan zuwa jikin mace? Ina abin magana? Bismillah. Bismillah. Wasu abubuwa ne da mace take yi a jikinta wanda yake burge aljani har ya ji yana sha'awan ya zo ya shiga jikinta?
Akwai akan samu ƙazanta, ƙazanta da kuma yawan yin ado in za ta fita.
Na? Kamar wani irin ado?
Wanda ya kauce wa shari'a.
Wani iri?
A caɓa kwalliya, a sanya mayafi.
To idan kuma ta sa hijabi, ta sa niqab, ta yi irin adon hannu fa?
Kuma akan samu waɗanda sukan bibiye ta.
To ki ba mu wata ta mana bayani yaya adon hannun nan yake, yaya ake yin su, kuma a ina ake yi, kuma akwai waɗanda an tabbatar da yana sa aljanun yana kama su, kun gani? Ko kuna yi ne? Ha? Ko a ba wa namiji ya yi magana? Zan muku tambaya, za ku ba amsa? Wallahu alam. Ban san garin nan ba, amma a Kano an tabbatar da cewa wannan adon hannun maza suke kuma 'yan daudu. Nan garin haka ne? Ha? Sannan a Kano an tabbatar da cewa shi wannan adon da ake yin sa, duk lokacin da aka yi wa mace, in an mata a wannan lokacin, To in lokacin sallah ne sai dai ta jinkirta sallah. Gaskiya ne ko ƙarya ne? Ha? To ci gaba. Akwai waɗanda kuka ga wannan adon ya ja musu illa? Ha? Sanadin wannan adon? Ado ba laifi ba ne mace musulma ta yi, amma tabarruj shi ne ya zo laifi. Alƙur'ani Allah ya lissafa iya adadin wadda mace za ta bayyana ado. Kuma shi laifi na bayyana ado baya budurwa, baya bazaura, bai matan aure, in dai mace ta kai shari'a wadda ya ce ta yi. Babban daga ciki, idan mun zo bayani akan kambun baka, zan gaya muku hatsuran da yake ciki mace ta yi ado ya mata kyau a gaban mata 'yan uwanta ma, ba kuma a gaban wani ba. Amma ban ce kar ku yi ado ba fa.